ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanmu da wannan safiya ta Laraba, wanda yau mun zauna majalisi na 16, 26. Abubuwan goma nan dai ta zauna ko? Muna majalisi na 26 a cikin watan Ramadan don shauraron tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan shekara ta hijira ta 1441. Cikin yardarsa muna cikin Suratul Ghafir, wanda a darasinmu da ya gabata mun tsaya a ƙarshen aya ta 37. Yau in Allah ya yarda za mu tashi ne a farkon aya ta 38 a cikin ita wannan sura, Suratu Ghafir. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya tare da roƙonsa dacewa, Allah ya sa wannan aiki ya zama yardajje a wajensa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu daga cikin wa'yanda za su ci ribar rayuwarsu, musamman rayuwar da muka gabatar a cikin wannan wata na Ramadan. Allah ya sa mun ci ribar wannan rayuwa da kuma ragowar kwanakin da suka rage, Allah ya sa mu ribace su. Allah ya sada mu da wannan dare na Lailatul Qadri, mu dace da ibada a cikinsa. Allah ya arzuta mu da ikhlasi da mutaba'a a cikin dukkan ayyukanmu, ya raba mu da riya da sum'a. To, muna jin yanda wannan mumini yake ainihin wato ci gaba da gaya wa majalisar Fir'auna gaskiya. Ya ainihin bushe idonsa, baya ganin kowa a gabansa sai girman Allah. Yake ainihin faɗa musu gaskiya, in ya so menene ma zai faru, ya dai same shi akan kira zuwa ga tafarkin Allah. Shi ne a ci gaba da yi musu bayani sai ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها، ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
Wanda ji yanda ainihin wato jiya Fir'auna ya nisa a majalisar, ya ce wa wazirin Hamana, ya ce masa, gina mini dogon gini, la'alli ablughul asbab, Asbabas samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu kadhiba. Haman, yi ƙoƙari a yi mini dogon gini don in haura in je gun Ubangijin Musan nan, in gani. Kai, na ma fa tabbatar ƙarya yake yi. Allah ya ce wa kazalika zuyyina li fir'auna su'u amalihi. Haka dai aka ƙawata wa Fir'auna wannan mugun aikin nasa na kangarewa Allah, na ɗaukar muƙamin Ubangiji mayafin Allah ya yafa, wai shi bai san wani Allah in ba shi ba, ba wani Ubangiji wanda za a ce Ubangiji in ba shi ba, in ma akwai fa shi ne maɗaukaki, babu wani sama da shi, in ji Fir'auna. An ƙawata masa mugun aikinsa. Wasudda, an kange shi anis sabil, bai gane tafarkin Allah ba. Wa ma kaidu Fir'auna, kuma duk da girman mulkinsa da ta'addancinsa, kaidin Fir'auna bai kasance ba illa fi tabab. Taɓewa ce kawai da asara, halaka ce kawai. Amma kaidinsa bai cutar da masu imani ba. Waɗanda ma yake ga kaman ya cutar da su, ya taimaka musu ne zuwa gidan aljanna. Hatta matarsa da ya kashe, Asiya, lokacin da ake kashe ta tana cewa rabbi ibn li indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Aka ce sai tana ganin gidan gashi nan ana ta gina shi, tana kallon ni'imar, tana murmushi, tana cikin haske mai kyau a fuskarta. Ana mata azaba tana murmushi, bata san ma ana mata azaba ba har ta cika, saboda tana ganin makomarta. To haka sauran waɗanda duk ya azabtar, ya taimaka musu ne zuwa gidan aljanna. Waɗanda kuma bai samu iko a gunsu ba, a kansu ba, sun tsira, shi kuma Allah ya halakar da shi. To a lokacin da Fir'auna ya faɗi wannan muguwar magana, to a nan ne fa yanzu mu'minu ali Fir'auna, wannan ɗaya daga cikin 'yan majalisunsa wanda ya riga ya yi imani da Allah, ya yi imani da Musa alaihi salatu wassalam, ga abin da ya ce. Wa ƙala allazi amana, shi wannan wanda ya yi imani a yake cewa ya ƙaumi, ya ku mutane na, ittabi'uni, kar ku yarda da maganan nan fa da yake yi. Ittabi'uni, ku bi abin da nake gaya muku. Ahadikum, zan yi sanadin shiryarwarku, in ɗora ku sabilar rashadi, akan tafarkin shiriya. Ba kamar yadda Fir'auna ya ce wai shi baya ɗora ku akan komi illa kawai yana ɗora ku ne akan sabilar rashad. Ba haka ya faɗa ba? Ya ce to ƙarya ne. Sabilar rashad shine bin tafarkin Allah makaɗaici mai rinjaye. Ku ji abin da nake gaya muku. Batun ku bi Fir'auna wai ya ɗora ku akan sabilin rashadi ƙarya ne. Yawwa, ittabi'uni, ku bi abin da nake gaya muku, ahadikum, in shiryar da ku sabilar rashadi, tafarkin shiriya kam na gaske, ba irin wancan tafarkin shiriya na Fir'auna ba. Shi Fir'auna zai shiryar da ku ne sabilur dalali, tafarkin bata. Amma idan kuka ji magana ta, kuka bi shawara ta, ni ne zan ɗora ku akan sabilur rashadi. Ya ƙaumi, ya ce ya ku mutane na, kada duniya ta ruɗar da ku don ganin ku ne manya a gari, a ƙasa, ga ku ga Fir'auna, ga daular duniya, abinda kuka ga dama shi za ku yi, ga abun hawa, kuna yawo inda kuka ga dama, ku buge wanda kuka ga dama, ku sa wanda kuka ga daman ku sa shi ya yi muku abin da kuke so. Wannan rayuwar duniya kar ta ruɗar da ku. Inna ma hadhihi alhayatid dunya, ku sani kawai fa wannan rayuwar ta duniya mata'un, Ɗan jin daɗinta ƙanƙani mata, ɗan wani abu ne kaɗan wanda jin daɗinsa an fara kawai sai ya ƙare. Kamar mutum ya yi watanni bai samu nama ba, ya daɗe, sai a ɗan masa tsoka biyu a cikin romo. Yanzu wannan shi kenan ya samu daɗin rayuwa. Zai surɓe yana mararin abun, kuma abun ya ƙare. To duniya ba ta kai ma haka ba. Mata'un, ɗan jin daɗi ne wanda yake mai ƙurewa. Ya kamata ku gane, ku dawo daga rakiyar duniya, ku dawo ku gina gidan lahira. Gidan lahira shine dawwamammen gida. Shi yasa ya ce wa innal akhirata, lalle gidan lahira, hiya darul qarari, shine gida na tabbas, gida na har abada, wanda in har mutum ya same shi to ya samu ni'ima ta har abada. Idan kuma ya rasa shi to ya sadu da azaba ita ma ta har abada. Don haka ina ba ku shawara, ku dawo ga sabilun rashadi a nan, ku bi Allah, ku bi wannan bawan Allah, annabin Allah, manzo da Allah ya aiko muku. Kada ku bi wannan rudu na duniya da kuke kansa. Sai ya ce,
من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
Ya ce man amila sayyi'atan, ku sani fa mugun aiki kowa ya aikata shi, fala yujza illa mislaha, ba wani sakamako da zai samu a lahira in ba irin wannan mugun aikin ba. Kaga wannan wata rahama ce ta Allah. In ka aikata sayyi'a, irinsa kawai za a saka maka, ba za a yi maka ƙari ba, ba za a ninka ba, ba za a riɓanya ba. Amma aikin alkhairi kuma ninninka shi ake, riɓanya shi ake. Amma duk da haka sai kaga an je mutum ya kasa samun abin da zai kai shi aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya wakkala wa kowa mala'iku biyu. Suna nan, kowanne raƙiban ne atidan ne, kowanne raƙibu ne atidu ne. Yana dakonka, yana tsaronka, yana kiyaye ayyukan da kake aikatawa. Mai rubuta ayyukanka na alkhairi shine yake lura da gefen dama da kai, yana gefenka na dama. Mai rubuta mugun aikinka kuma yana gefen hagu. Duk sanda mutum ya aikata alkhairi ɗaya sai a rubuta, sai Allah ya ce ninnin kamar. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Duk mutumin da ya zo da kyakkyawan aiki, sa masa 10 irinsa. Wannan fa don Allah yana son mu da rahama ne. Idan kuma dukiyarsa ya cire ya bayar, ba aiki yayi da gaɓarsa ba, to ninninka masa daga 100 zuwa sama. Matsalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Misalin wanda yake ba da dukiyarsa fi sabilillahi, ba don riya ba, don Allah, ya yi daidai da ƙwaya ɗaya da mutum zai je ya shifka ta, sai ta tsiro da kare, karen sai ya tsirar da zangarnu guda bakwai. Fi kulli sumbulatin, a jikin kowace zangarniya sai a samu mi'atu habba, ƙwaya 100. Ka je ka sa ƙwayar shinkafa ɗaya a ƙasa, sai ta fito da tsinke ɗaya daga ƙasan, sai tsinken ya aihu, sai kowane kara sai ya fitar da kai, kowane kai sai ya yi ƙwaya 100, kuma ƙwaya ɗaya ce da. An samu ɗari nawa? 700 ko?
To haka in ka ba da 1,000 fi sabilillahi, sai a maida shi 7,000. Ko dubu nawa ne? Eh, 700,000. 700,000. A 1,000 ka samu 700,000. Wane kasuwanci ne a yanzu a matsayinka na talaka wanda babbar kyautarka ita ce 1,000, wanda har za ka je ka ci ribar 700,000? Eh, to wannan fa hasana ne, wanda kowane hasana ɗaya ya kai ya fi duniya. Sai aka ce a sa maka 700. Sai Allah ya ce to wannan 700,000 ɗin naku ne rubutun. Wallahu, Allah kuma yudha'ifu, zai ninninka. Wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Yakan ninninka wa wanda ya so ya ninninka masa. Yanda ya ga dama haka zai rubanya ya rubanya ya rubanya ya rubanya ya baka. Wannan wanda za a je a gwada ne ranar tashin alkiyama a ga ka cancanci rahama ko baka cancanta ba. Eh, ka cancanta. To yanzu ka zo, ni kuma zan riɓanya maka. Ya wuce riɓanyi yayi. Yanzu wannan ɗan abun naka ya isa a baka aljanna ne? Rahamar Allah ce kawai. To kaga aikin alheri shi Allah yana raya shi, yana yaɗa shi. Daga ɗaya a maida shi 10, daga ɗaya a maida shi 100, daga 100 a ninninka shi yayin da Allah ya so, ba ma adadi. To amma man ja'a bi sayyi'ati, wanda duk ya zo da sayyi'a, mugun aiki. Sayyi'a tana nan hawan hawa. Akwai sayyi'a kabira, akwai sayyi'a sagira, akwai sayyi'a wacce Allah yana ya'afe ta ko ba istighfari, matuƙar an nisanci sayyi'a babba. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Idan kuka nisanci manya-manyan kaba'iran da muka hana ku, to sayyi'atikum, ƙananan laifuffukanku kuma sai mu ya'afe muku, ba kuma tuba ba. Dalilin ka bar wancan don Allah, to wayannan da ka aikata ma an yafe maka su, sai Allah ya yafe su. Akwai kaba'ira, manyan zunubai, wanda su ba sayyi'a ba ne, su sai ka tuba. In Allah ya so kuma ya yafe su, in ya so kuma ya azabtar da kai gwargwadon yanda girman su yake. Su ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ya gafiru ma duna zalika liman yasha'u. Yakan gafarta duk wata kaba'ira matuƙar koma bayan shirka ce, matuƙar ba shirka ba ce, liman yasha'u, ga wanda ya so. Idan Allah ya so sai ya yafe maka ma kawai ya ce a kai ka aljanna. Idan kuma ya so, girman zunubinka sai a je a ƙona ka gwargwadon yawan zunubin. Iya adadin yawan zunubinka in ya gama ƙonewa sai a fito da kai a kai ka aljanna. To akwai kuma sayyi'a babba wacce ita ce imama, shugabar dukkan sayyi'o'in, ita ce shirka. To ita kuma sai in kana raye a duniya ka tuba, sai Allah ya gafarta ma. Amma matuƙar ka mutu baka tuba ba, ita kam Allah baya gafarta ta, kuma mai ita baya samun aljanna har abada. Shi in ya shiga wuta, ceton masu ceto ma ba zai samu ba. To wannan ita ce babbar sayyi'a. To kuma kowace, da babbar da mutawassidar da wacce take asgar, dukkaninsu Allah subhanahu wa ta'ala baya maka ƙari, daidai yanda kai haka za a saka ma. Shirka, idan mutum ya yi shirka, mushiriki, mushirikan nan kowa daidai shirkarsa, daidai azabarsa a lahira. Wutar daban-daban ce ita ma. Kar ka yi tsammanin kai ƙaramin mushiriki ne, ɗan tsafinka ƙarami, a sa ka gidan matsafa manya. A da naka kai ma, shi ma da nashi, kowa za a raba kamar yadda za mu ji nan gaba. Kowa daidai gwargwadon girman laifinsa, girman azabarsa. Sai dai ka sani in shirka ce kam ta shiga ciki ba, to in ka shiga cikin wannan azabar ba za ka fito ba.
Kuma babu wata ƙaramar da ba za ta narke ka ba, ta ƙone ka, ta yamutse ka, ka koma gawayi, sannan a dawo da kai ba. To ina ƙanƙanta ana? Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azaba. Haka za a yi ta ƙona mutum, in ya ƙone ƙurmus sai a sake feso jikin ya dawo. Haka za a yi ta yi har abadal abadi, har lokacin da bayi da iyaka. Mutum haka zai zauna, la ya mutu fiha wa la Yahya. Ba zai mutu ba kuma ba zai samu rayuwa ba. Idan da za a mutu sai a huta. Idan kuma da a raye ake sai a ce rayuwa ai jin daɗi ne. To ba rayuwa ba mutuwa. Ana tsakiyar rayuwa da mutuwa. Wannan tsakiyar to bala'i ne kawai zalla. Azaba ce. To Allah subhanahu wa ta'ala a nan shi ne bawan Allah nan yake ce musu, man amila sayyi'atan, duk mutumin da ya aikata mugun aiki ba, fala yujza illa mislaha, ba a saka masa sai da irin abin da yayi. Sai irin abin da yayi. Ba za a ɗauki zunubin ka ƙarami a bawa ne ba, shi da yayi babba, ko a ɗauko nasa babba a baka, ko kuma bai yi ba a rubuta masa yayi, ko kuma yayi a ki rubuta masa saboda gata, wai a masa alhorma. Babu alhorma. Wayannan mala'iku masu rubutu suna nan, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Sun zo suna bin kowa, yanzu kowa yana da nasa. Sannan kuma wannan mai rubuta alkhairi shine shugaba akan wannan mai rubuta sharri. Idan mutum ya aikata sayyi'a, kafin wannan mala'ikan ya rubuta sai ya gaya wa mala'ikan da yake rubuta hasana. Sai ce, to wannan bawa fa ya saba wa Allah, ya in rubuta? Ya ce ɗan jira shi ‘yan muntuna ko zai tuba. Kaga idan ya tuba ba sai an yi ta goge-goge ba. Mu jira shi ko zai tuba. Daga ka tuba shi kenan, dama ba a rubuta ba. Sai a ce ya fa ƙara, bai tuba a wancan ba ya ƙara wani, ce to rubuta ɗaya a wancan ɗin, ɗaya kawai. To na yanzu bai ce jira ko zai tuba. In bai tuba ba har ya ƙara wani kuma ya ce to rubuta mar shi ma ɗaya. Wannan fa mai rubuta alkhairi daga kayi ba zai shawarci kowa ba, kawai in kai ɗaya sai ya sa 10. In infaki ne daga kaciyar da ɗaya sai ya sa 100. Wai a hakan ne fa za a je a gwada hisabinka, wai a samu kuma sharrinka ya fi yawa, kuma har a sa ka a wuta, kai kanka ma ka ce an cuce ka. Akwai zalunci a nan? Wannan fa in kai ɗaya mai kyau, hasan, kyakkyawan aiki, 10 za a sa. Can kuma in kai sayi'a, in baka tuba ba kenan fa, shi ma har sai an jira. In baka tuba ba sai a sa ɗaya, nan kuma an sa 10. In kuma infaki kai na dukiya, ka san dukiya tana da wahalar fitarwa. To in ka fidda dukiyarka naira sai a sa 700, sai rubuta 700, 1,000, 700,000. Wai a haka nan kuma in ka ba da ₦10 a iskanci sai a sa ₦10. In ka ba da 1,000 a tsiya sai a sa 1,000. In ka ɓatar da miliyon 1 a iskanci, miliyon 1. Nan kuma in ka ɓatar da miliyon 1 a hanyar addini, miliyon 700. Eh? To yanzu fi sabilillah, a hakan kuma in aka je aka gwada a filin hisabi aka ɗora a sikeli, wai a haka ɗaya ɗayan nan har sai ka yi ta yin su, ka yi ta yin su, baka samu ɗaya ba a nan. Ko kuma a samu an samu nan 100 da nan 100 nan ɗaya, ko nan 1,000 nan uku. Ku duba fa irin wannan baiwa da Allah ya yi wa bayinsa, rahama da Allah ya kasa wa bayinsa, so da yake nuna wa bayinsa, amma su ba abun da suke nuna wa kansu sai ƙiyayya. Shi yasa idan muna lura da irin waɗannan ayoyi sai mu gode wa Allah, mumini zai je aljanna. Mu sani fa mumini fa shine wanda baya shirka. Kar ku riƙa manta wannan point ɗin. Ku riƙa kula da wancan danjar ta shirka.
Ba ta walƙiya a zuciyarka? Ba wannan jaddanjar a cikin zuciyarka ta shirka? To in dai har ba wannan danja ta shirka, to fa in Allah da mumini za mu je aljanna. Domin ka duba duk laifinka in kai ɗaya fa ga nan ana ninninka maka. Kuma ma in ka tuba kuma an goge. Mumini da wuya ma ya je lahira da zunubi in dai har muminin ne baya shirka. Domin kullum istighfari yake. Ku duba duk sallah in mun yi, meye Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi? Bayan mun ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai mu ce me? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sai mun yi istighfari uku a kowace sallah. Kuma wannan istighfarin uku ya isa a yafe maka duk abin da aka yi a wannan yinin. Shi yasa aka ce sallar asuba in ka yi ta lokacin da ka zo kai sallar azhar, to duk abin da kai daga sallar asubahi zuwa azhar an yafe shi. Ka sani dai banda shirka fa, ka sani in ba tuba kai ba ita kam. Ita kam fa sai in ka gaya wa Allah shirkan da na yi ka yafe mini, sai ce to an yafe ma ita ma. Amma kai shiru kawai kai mushriki ne ka je wa Allah haka, to ba sauƙi. Amma sauran fa Allah sai ya yafe maka su. Daga azhar kuma zuwa la'asar in akwai ɗan kurakurai, su ma in kai la'asar wannan ɗan tsakanin an yafe. Daga la'asar zuwa magariba in akwai kurakurai shi ma an yafe. Daga la'asar zuwa magariba haka, daga magariba zuwa isha'i haka, daga isha'i zuwa asubahi haka rayuwar mumini za ta yi ta zama. Amma fa ka sani in ka san yadda rayuwar take, ibadarka kana yin ta daidai da irin yanda Alkur'ani da sunna suka karantar. Sannan kuma don Allah kake yi, kana da ikilasi, ba riya kake yi ba. Domin riya tana ɗan tsakuro wani ɓangare na shirka. Ashirkul asgar. Yace kun san shirkul asgar? Yace arriya. Shine riya. Kuma in mutum yana ibadarsa da riya, to ranar tashin alkiyama ba zai samu aljanna ba. Domin haka Allah ya ce in dai kana son aljanna to ka je wa Allah ba riya a ibadarka. Man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. In dai kana son zaman lafiya a lahira ka samu aljannar Allah, to ka aikata aiki nagari wanda ya samo asali daga Ƙur'ani da sunna, sannan da ikhlasi. Mutum ya zama wala yushrik bi ibadati rabbih, kada ya kuskure ya shirka a cikin ibadar ubangijinsa. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Kada kai wa Allah shirka a cikin ibadarka ko da ɗaya. Kar don kana jin wani kusa da kai kana karatun Alƙur'ani, ka gyara murya, ka gyara makharijul huruf, ka gyara mudud, ka gyara ainihin idghamai da tanyi da dume duk ka gyaggyara kai mai kyau. Wai ai tunda ana ji bari mai kyau. Wannan kayi bari, asara ce. Karatun Alƙur'ani abu ne mai ɗumbin lada, sai ka yi shi don wani ya ji daɗi kawai ya ce ka iya, to ka yi asara. Kana sallah sai ka ga ashe ana kallon ka fa, sai ka tsaya ka gyara tsayuwa, ka ɗora dama abuwar kan dama mai kyau, ka kalli gun sujuda, ka riƙa fito da karatu mai kyau, da ka zo yin ruku'i ka miƙe bayanka ka sai wuyanka daidai da yadda sunna ta ce, saboda ana gani. To ka yi ɓari, aikin banza ne. Ranar tashin alkiyama baya cikin ƙirge, wannan sallar ba ta ciki. Kamar yadda in an ɓata a rubutun Ƙur'ani ake fuddau, to wannan an yi fuddau, wannan sallar ba ta ciki. Idan riya ne, Allah bai son ibadar riya. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. To sayyi'a, ku duba ku gani fa yanda ake bi ana rubutun sayyi'a. Mai kyau shine hasana, mummuna shine sayyi'a. Mai kyau in kai a ninninka, kuma mai rubutun baya shawara da mai rubuta sayyi'a. Shi kuma mai rubuta sayyi'a sai ya shawarci mai rubutun nan na hasana, yaya wanan nan yayi? Sai ce dan jira ko zai tuba. A hakan kuma ba a tuba ba. Ya kamata duk lokacin da ka nisa ka ce astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaika.
Ya kamata a ce duk sanda ka ɗan nisa ka yi istighfari ka tuba, saboda baka san ko ka yi laifi ba, don ka koma wa Allah salin alin baka da laifi. Don attaibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu, mai tuba daga zunubi kamar bai da zunubi. To shi yasa muka ce mumini in Allah ya yarda mumini ba zai dawwama a wuta ba. Haka Allah ya ce, haka hadisan manzon Allah suka tabbatar. Don haka mumini insha Allah zai samu aljanna. Amma fa ku kula fa, ba a mumini mushriki. Yawwa, ba a mumini mushriki, ba a mumini mai ibadar da ba daga Allah ya samu ba. Mumini ibadarsa daga Allah yake ɗaukar karantarwarta, daga manzonsa. Ba ka samun mumini ya sa bidi'a a gaba yana ta yi ya ce ibada yake, ya watsar da sunna. Ba muminin ba ne kenan. Don mumini shine man amana billahi, wanda ya imani da Allah, ya yi imani da rusulillahi, ya yi imani da manzannin Allah, ya yi imani da mai kutubillahi, littattafan Allah. To ka yi imani da Allah, dole ka jira mai Allah ya ce ka yi, me ya hana. Ka yi imani da manzannin Allah, dole ka ɗauki karantarwar da Allah yake so ka karanta, ibadar da Allah yake so ka yi, dole ka ɗauko yadda ake yin ibadar agun manzannin Allah. Sannan kuma ka yi amfani da littattafan Allah. Wannan duka ba shuruɗul imani ba ne? Yana daga cikin sharaɗin kasancewar ka mumini, ka yi imani da Allah, littattafan Allah, manzannin Allah, ka yarda kuma akwai tashin alkiyama. Tashin alkiyaman nan me yasa aka sa ta a ciki? Don a rannan ne za a ƙididdige aikin da aka yi don Allah a ba da sakamako, aikin da aka yi ba don Allah ba a ba da sakamako, aikin da aka yi wanda ya yi daidai da yanda Allah ya ce da yanda manzon Allah ya ce, a rannan ne za a ware shi a ce eh, wannan haka Allah ya ce, haka annabin Allah ya karantar. Wannan fa wannan bidi'a ne. To shine za a ce faja'alnahu haba'an mansura, shi za a maida kura, sai ka dawo baka da komi, ka rayu a bidi'a. Tasibu annaka tuhsinu as-sun'a walakinnaka tusi'u. Ka rayu kana tsammanin kana kyautata aiki, ashe baka sani ba barna kake ta yi. To don haka mu kiyaye. Yace man amila sayyi'atan, duk wanda ya aikata mummunan aiki, to ya sani fa fala yujza, ba za a sakanta masa ba illa mithlaha, sai kwatankwacin ta kal da kal, ba za a ƙara maka ba. Kuma ka sani ba za ka yi mummunan aiki a baka kyakkyawan aiki ba. Mummunan aiki ka rayu a kai, to haka za ka gani ranar gobe kiyama. Ba ka da mukamin da za a baka mai kyau, ba alhorma a can. Alhormarka ka neme ta tun daga nan. Alhormarka in kana neman ta, ka bi Allah tun yanzu, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tun yanzu, ka kasance cikin jama'ar masu imani, masu bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tun yanzu. To anan ne sai alhorma ta same ka. Amma ka je wa Allah da kwama cala a ce ai tun da ɗan shehu wani ne wannan ya kamata dan wancan kai fito daga layi zo. A duniya ne ake haka, a duniya ne ake haka. Amma idan ka nema a tun daga nan, a lahiran ma akwai alhorma. Akwai waɗanda shugaba ne adili, a lahira sai a ce kai ku fito da wancan a rana filin tashin alkiyama, tsayuwar da ake rana tana ta zaɓalɓala ƙwaƙwalen mutane, wani zaka ji tana tafasa tana fashewa. Sai a cewa wancan shugaban, wannan sarkin adili ne, ku dawo da shi ƙarƙashin al'arshi. Sai a ɗora shi akan wani mimbari, yanda a duniya yake zama akan karaga, ku dawo da shi inuwa, a masa alhorma, saboda a duniya ya zama adilin sarki. Ashe sarauta idan aka bi Allah aka yi adalci akwai matsayi. Wancan ciyaman ɗin ku dawo da shi nan, kansilan nan ku dawo da shi nan, wancan ministan a dawo da shi nan, wancan ba shugaban ƙasar Najeriya ba ne, ya yi adalci, ya yi shari'a da littafin Allah, to ku kawo shi nan. Za ku ga sarakuna a inuwa. Eh, wallahi kaɗan za ka gani a inuwar, kaɗan ne wallahi. To kai ranka ya daɗe, ka yi ƙoƙari ka zama cikin kaɗan ɗin, don dama ƙalilan ma yuminuna, Kaɗan ne suke imani. A same ka mumini adili ya kai shugaba, to sai ka samu inuwa rannan. Amma ga kanan zalunci kawai ka sa a gaba, ba abun da kake ginawa sai kanka da 'ya'yanka, ka zama ramin kura. Daga ke sai 'ya'yanki. To ba wata alhorma da za ka samu rannan in ma har ka yi wa addinin Allah girman kai, rannan tattake ka za a yi ta yi a filin tashin alkiyama. Don an ce za a mai da mai girma wanda ya rayu a kan girman kai tamkar ɗan ƙanƙanin jan kiyashi a alkiyama, a yi ta tattaka shi saboda ya yi girman kai wa addini. To irin wannan kuma da saurayin da ya rayu tun da ya taso kawai shi masallaci, makaranta, gun wa'azi, zumunci, kasuwancinsa ko sana'arsa, neman halal, haka ya rayu. Ƙuruciyan nan bai yi amfani da ita wajen sabon Allah ba, shi ma za a ce wancan saurayin ku dawo da shi inuwa. Don ya rayuwarsa gaba ɗaya ya yi ta akan addininmu, don haka ku kawo shi inuwa. Shi ma ya zilluhu Allahu yawma la zilla illa zilluhu, Allah zai masa inuwa. Haka nan aka lissafa mana irin wayannan wanda za su samu alhorma. Akwai su a hadisin ko babu? To don haka mu kiyaye. Kar ka zauna kawai ka shantake wai kai ai wane zai ma alhorma, wane zai taimake ka, wane zai cece ka, ka yi kwama calar da ka ga dama a duniya tunda kana tare da wane. To wallahi wane ta kansa yake yi. Za mu ji yanda za su yi ta tsine wa juna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa man amila salihan, wanda kuma ya aikata kyakkyawan aiki, salih, falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. To wanda ya aiki nagari shine aikin da ba riya ba sum'a kuma da ikhlasi aka yi shi kenan ko, to kuma ya zama na daidai da yanda Allah da manzo suka karanta. To shine amalu salihu. To duk wanda ya kyakkyawan aiki min zakarin aw unsa, namiji ko mace. Kaga a nan babu maganar namiji daban mace daban. A wajen addini kowa ana neman sa da yayi kyakkyawan aiki. Ya ke mai zuwa gun boka, ki kiyaye, ki daina. Mai kulumbotai da tsafe-tsafe, ki tsare, ki kiyaye addininki. Kul ka shedinki da zuwa gun bokaye da zuwa gun yan tsibbu, wallahi za su yi miki asarar rayuwarki ta duniya gaba ɗaya, ki koma ‘yar wuta ta har abada. Domin Allah ya ce duk mutumin da yake aikinsa nagari, namiji ne ko mace, wa huwa mu'minun, alhali sanda yake aikin mumini ne. Ashe ana samun mai aiki irin wanda ake ce masa nagari amma baya da imani. Kaga inda aka samu matsala ke. Wa huwa mu'minu, sharaɗin kenan, sai in kana mumini. Wani zaka ga da shi ake sallah, da shi ake azumi, da shi ake zakka, da shi ake hajji, da shi ake zumunci, da shi ake sadaka, da shi ake duk wani kyauta yana yi, amma bai da imani. Mushriki ne, yana shirka. Akwai wasu 'yan kulumbotai da yake a ɓoye. To wannan aikin da yake yi, ko da ya yi daidai da kitabu wa sunna, ko da a zahiri gashi kuna ganin sa salihi, to a gun Allah fa tunda ba mumini ba ne, an yi bari. Sai ya zama mai wa huwa mu'minun, alhali yana da imani. Allah ka taimake mu da tabbataccen imani. To Allah ya ce irin waɗannan masu kyawawan ayyuka, masu imani, fa'ula'ika, lalle waɗannan yadkhuluna aljannata, su ne masu shiga gidan aljanna. Sannan kuma yurzaquna fiha, za a yi ta arzuta su a ciki. Ɗan adam a duniya ba abin da yake tsoro kamar talauci, ko ba abin da yake tsoro kamar talauci. Wani bawan Allah kwanakin baya aka same shi jugum, ya ce ya aka, ya ce bari kawai, ni da na san inda faƙarun nan yake yau da ya ci ubansa, da na gama da shi kowa ya huta. Faƙaru bai yi ba, wai faƙaru bai yi ba.
Shi da ya san inda ake samunsa da ya je ya gama da shi, kowa ya huta. Ya ce akwai faƙaru, maganinsa ka dogara da Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Inna Allaha balighun amri. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Sannan kuma babban maganin faƙaru taqwa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk mutumin da ya riƙe takawa, to Allah zai sama masa mafita. Faƙarun nan ba zai gigita ka ba. Sannan kuma Allah zai arzuta ka ta inda baka tsammani. Ko dai a duniya kaga kawai wata falala ta bullo maka inda baka zato, ko kuma kawai kwatsam a lahira kana ganin kai talaka ne a duniya, kai ba ka da komi, ba kama taɓa ganin miliyon a gaban ka ba ma a ido kawai a gani a baje maka kawai ka gani a ɗauke, ba ka taɓa gani ba. Ko ka taɓa gani ma? Ga su a gabanka a ce taɓa miliyon ce, amma za mu ɗauka mu taɓa don saboda gaba karkace baka taɓa gani ba. Ce wallahi bai taɓa gani ba. Wani bawa Allah muna taɗi ya ce wallahi malam ban taɓa riƙe naira 10,000 tawa ba, kuma har da furfura. 10,000 da yau ga ta haɗe ba mai bi na bashi tawa ce, wallahi malam ban taɓa yi ba. Ya ce bai taɓa 10,000. To yanzu wannan 10,000 a gun wani fa ba ta wuce menene ba, ba ya da kokobo kawai. A gun wani kamar bai da kokobo ne. To sai ka je sai Allah ya baka gidan aljanna, sai ka kai ga irin ginin da ma labarinsa baka taba ji baka ce naka ne, irin matan da baka taba ganin irinsu baka ce naka ne, filayen shaƙatawa naka ne, ababen hawa naka ne, ga wildanu mukalladun naka ne, kai kam ga yanayi. Kaga Allah ya arzuta ka inda baka tsammani. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce irin waɗannan mutane waɗanda man amila salihan min zakarin aw unsa, namiji ko mace, inda ya aikata kyakkyawan aiki, wa huwa mu'minun, yana da imani, fa ulaika yadkhuluna aljannata, waɗannan su ne za su shiga aljanna, yurzaquna, a arzuta su, bi gairi hisabin, ba kirge, ba lissafi, ba wani akawun ɗinka kiriririn kaza ya shigo, kawai gashi nan kawai zube kawai naka ne, ba ranar karewa, ba sai an ƙirga a baka ba. In kaga za a baka abu sai an ƙirga, ashe ba Allah ba ne. Bi gairi hisabin, kowa za a bashi kawai gashi nan ba adadi. Allah ya mana mai kyau. Yace ya qaumi.
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
Mu'minu ali fir'auna, lokacin da aka yaka ya ce kai ka shiga taitayinka, ka tsaya mu ka bi tsarin majalisa in za ka bi, kar ka zama ɗan tawaye. Wallahi in baka sai ta kanka ba, kaza da kaza aka yi masa tojaciya. Ya ce kai co, ya ƙauni, ya ku mutane na, mali ad'ukum ila najati, wai me matsala haka? Ina kiran ku, ina nuna muku hanyar tsira, wa tad'unani, ku kuma kuna kira na, kuna neman ku ɗora ni ilan nari, hanyar shiga wuta. Wa tad'unani ilan nari, kuna kira na, kuna so ku ɗora ni akan hanyar da zan shiga wuta. Haka abun yake fa. Duk lokacin da wani ya tashi ya ce zai faɗi gaskiya, sai a yi ca a kansa. Ce wannan abu ne da duk malaman duniya suka yi ittifaki a kansa. In aka ce malaman duniya fa, masu korototo, don malaman ɗin na kirki duk sun ce ba su yadda ba, to wai su ba sa cikin lissafi. Sai a ce duk malaman duniya sun yarda, kai kuma ka zo ka ce to ko. Kaga yad'uhum ila najati wa yad'unahu ila nari. Yana kiran mutane a zo ga hanyar tsira, Su kuma suna kiransa wai a zo a haɗu a tafi wuta duka. A goyi bayan rayuwar duniya, a gina duniya, a ji daɗi, a gyara wa masu mulki mulki, a gyara wa masu yanayi yanayi, a gyara wa masu sabon Allah sabon Allah su kawai a zauna lafiya. Yau wato wannan shine. To shine wannan bawan Allah ya ce, kai, al'amarinku yana bani mamaki. Kiranku nake yi fa ku zo mu samu hanyar tsira da ni da ku. Ko kuma kuna kira na mu zo mu haɗu mu bi hanyar shiga wuta. To Allah ya kare mu. Sai ya ce,
تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
Menene hanyar shiga wuta? In dai aka ɗora ka akan kafirci ko shirka, shikenan fa an ɗora ka akan hanyar shiga wuta. A hana ka bin ƙur'ani a ce ka zo, wannan doka ce, dokar ƙasa ce, doka ce daga Majalisar Ɗinkin Duniya. Ito kuma ga doka daga Allah a cikin littafin Allah, ga doka ta sunna daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kai ka fi kowa sanin addini ne? Kai wane karatu, me ne level ɗin iliminka? Me level ɗin karatunka? Ka ji level ɗin ma wai su zai sai in wanda suka raba ne tukun kake da shi, sannan ka zama mai ilimi. A dokta ne kai? Ko masta kake da shi, ko kaza kake da shi, me ba kai komi ba fa, ba ka san ma komi ba. To amma ƙur'anin da na sani fa, hadisan manzon Allah fa, akwai ilimin da ya wuce su ashe dama? Sai in mutum ya karanta shi sannan yake zama malami. Sannan da wancan ne za a faɗi gaskiya ko da wannan? Da aya za a kafa hujja ko da hadisi, ko kuma da tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya?
Aya da hadisi su ne za ka hujja da su.
To matuƙar mutum ya watsar da wayannan abubuwan guda biyu, ya ɗauki tsarin arnan duniya, ya ce da shi zai riƙa kafa dalili, ai tun da duniya an haɗu an zauna akan abu kaza, to ya kamata a kiyaye. To an koma kafurci. Wannan muminu ali fir'auna ya ce, ya ƙaumi, ya ku mutane na, ina kiransu ku zuwa ga tsira, kuna kira na zuwa ga wuta. Menene zuwa ga wuta kuma? Yace tad'una ni li akfura billah. To kun kira ni in kafurcewa Allah, in bar dokar Allah in bi dokar Fir'auna. Wannan ba kun kira ni zuwa ga kafurci ba? Kafurci kuma shine hanyar zuwa wuta ai. Tad'una ni li akfura billahi wa ushrika bihi, in kafurcewa Allah in masa shirka da Fir'auna ko da gumakan Fir'auna, wanda kuma ni na barranta da su. Ba ni ba bautar gunki, ba ni ba sunkuyawa in yi wa Fir'auna sujuda. Don haka ba kuma zan bi dokar Fir'auna in bar dokar Allah ba, in ji mu'minu ali Fir'auna. In bi wani abu kawai ma laisa li bihi ilmun, wanda ba ni da iliminsa, ba ƙala Allahu ciki, ba ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai dai kawai sakin layi na uku kaza da kaza na tara, an ce ai an yi, shikenan sai in bar Qur'ani bi wannan. Fir'auna ya ce ran kaza ga watan kaza ya kafa doka akan kaza, ran kaza ga watan kaza ya ce duk wanda yayi kaza ran kaza da dokokin Fir'auna kuke so in bi, in bar na Allah. Wannan muminin fa ku duba yana cikin majalisa ne fa, yanzu ya zama shehin malami yana wa'azi. Wannan imaninsa kaɗan ne? Shi yasa aka ce rajulun mu'minun min ali fir'auna. Wannan fa shine wanda ake kwatanta shi muminin cikin Bani Isra'ila wanda yake daga cikin Ƙibɗawa, wanda shine siddiƙi na wannan lokacin, kamar yadda siddiƙinmu na wannan zamanin Abubakar Siddiq, lokacin da ya zo aka kama Annabi sallallahu alaihi wasallam a Kaba, aka makare shi, aka shaƙe shi, ya zo kowa ana ta shewa ana masa dariya. Ce kai ne kake cewa a bar bautar Lata da Uzza ko? Ka zo gabansu kana musu wulaƙanci, kana wai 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 bautar wa Allah da ba a gani ko? Ce to yau sai mun gama da kai. Suka shaƙe shi.
Abubakar Siddiq ya zo ya ce a taqatuluna rajulan an yaqula rabbi Allah? Mutum kuke so ku kashe don ya ce Allah ɗaya, ubangijinsa Allah? Bayan kuma ja'akum bil bayyinati, ya zo muku da hujjoji, sai ku ba da hujjoji kuma. Tunda ya gaya muku dalilansa kuma kun ƙi yadda, to ku bar shi mana. Bayan yaku kadiban fa alaihi kadhibuhu. In ƙarya yake, ku bar shi da ƙaryarsa. In kuma gaskiya yake yi fa, ku sani bala'i zai same ku. Ya fincike ya kwaci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan shine shi kuma mu'minu ali fir'auna, wanda yake wannan gargaɗi tun da muka soma shi tun shekaran jiya ne ko jiya ne. Ku duba yadda yake wa'azi gaban su Fir'auna, manyan manyan majalisar Fir'auna ta haɗu yake irin wannan. Mun aka kira malamai aka taru kawai, he ai kowa in ya tashi ya daga hannu sai ya dubo wani hadisinsa da ya haddace lokacin ibtida'iyya. Eh, lallai haka ne, a hadisi na kaza, mujalladi na kaza, ai Annabi a lokacin sama Yahudawan Ƙainuka'a da Yahudawan Banu Kuraiza da Yahudawan sun zo an yi kaza, an yi kaza. Don haka wannan ya yi daidai. Don haka hukuma ta sa dokan nan ta yi daidai.
Allah ya wani.
Eh, wannan ma in ya daga hannu haka zai samu wata aya. Eh, ai dama ai Allah subhanahu wa ta'ala dama ya ce wa adi'ullaha wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum. Eh, don haka abi shugabanni.
Amma bai karasa aya.
Wannan ba duk gaba ɗaya kun ci amanar shugabanni wallahi. An kira ku saboda an san ku ne kusa da Allah, ku ne wa'anda kuke faɗi don Allah. Maimakon ku faɗi don Allah, ku ba da shawara ta gari, ku ce wannan zai jawo bala'i a ƙasa don ya yi karo da aya. Allah ya ce a yi, mu kuma mu ce kar a yi, haɗari ne. Shugabanni, ku kiyaye wannan, mu canja tsarin nan, bai yi ba. Wannan ma in ya ɗaga hannu ya faɗi haka, wannan ma in ya ɗaga hannu ya faɗi haka, dole shugabanni su sallama wa malamai.
Wallahi za su bari.
To amma kowa ya goyi bayansu. Shi yasa a da malaman sunna suke cewa ku kiyayi malaman fada. Mu ba mu gane su waye malaman fada ba.
Eh?
Eh,
Nana.
malaman fada wai. Mu ban san waye malamin fada ba a lokacin. Ashe wai ba wani ne malamin fada ba, wanda in ya je fada munafuki ne.
To.
In yana nan ya ce a yi addu'a, Allah ya ja kwananka, Allah ya ɗaukaka darajarka, Allah ya sa ka gama lafiya, Allah ya ji kan kakanninka, Allah ya kare ka. In ya tawace ka, wannan sarki namu wallahi mugu ne, azalimi ne wallahi. Yanzu yawan kaji yawon suka tara mu wai kaza kaza kaza, ni ba ruwana. To kai munafuki ne. Ka faɗa musu gaskiya a can mana, ka ba su shawara don matsayinka ya kai, shi yasa aka kira ka. Me yasa ba za ka faɗi gaskiya a gumba, he ka goyi bayan ƙarya kuma ka dawo ka zage shi? Ƙarya kake, kai munafuki ne. A can za ka faɗi gaskiya, me yasa aka kira ka a wurin? Sai ka koma gefe kuma ka koma kuma kuf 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 kuf. Kai, sarakunan nan namu wallahi ba su da kirki. Ko dai ku malaman nan ba ku da kirki? Ai su suna da kirki tunda suka kira ku a matsayinku na masana, suka nemi shawarar ku, ku ba da shawarar ƙwarai mana. Sai ku ce ai abin nan yayi yayi yayi, ranka ya daɗe, ai yayi ai yayi. Ku ce to ku je ku gaya wa jama'a. Shikenan ka ɗauko alkawari kuma ya ka zo ka gaya wa jama'arka. A lahira sai ka tsira? Wallahi ba za ka tsira ba. Wannan fa shine tad'unani li akfura billahi. Shi ya ce wallahi ba za ku kira ni in kafurcewa Allah ba, wo shirka bihi, in masa shirka, in bi dokar Fir'auna, in barta Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya zo da ita. Ba za ku yi min haka ba, in ji mu'minu ali Fir'auna. A sai ya ce wa ana ad'ukum, ni kuma ku duba abin da nake kiran ku zuwa gare shi.
وأنا أدعوكم
Menene nake kiran ku zuwa gare shi?
إلى العزيز الغفار.
Ila al-aziz al-ghaffar. Ina kiran ku ku dawo ku bar maganar Fir'auna, ku dawo gun Aziz, mabuwayin sarki, al-ghaffar, mai gafarta zunubi. Fir'auna don ya ce ya yafe ma, ya yarda da kai, a lahira zaka tsira? Wallahi don ka samu yarda a masarauta, don ka samu karbuwa a majalisa, don ka samu karbuwa a taron shugabanni, An yadda da kai, kai ne gaba-gaba. In Allah bai yadda da kai ba, ka samu tsira a lahira? Eh? To ka nemi yardar Allah, ka faɗa wa shugabannin da kake kusa da su gaskiya a matsayinka na mai faɗin gaskiya. In ya so a bi, in ya so a watsar, kai dai ka fita a lokacin, kai kam ka sauke naka. Amma haka kawai idan muka je dai mu ce a yi addu'a fa, mu haka muke yi. Muka je gaban hukuma, ba a musu nasiha, ba a musu wa'azi, ba a gaya musu gaskiya. An ci amanar su wallahi. Sai an dawo kuma riƙa cewa su ne azzaluman, kuma ga azzaluman nan waɗanda suka kwaye wa addini baya. Su fa sarakunan nan, duk abin da ya shafi addinin Musulunci malamai suke kira. Musamman yanzu da suka yi muku wayo suka naɗa muku Muslim Council. Sai a kira Muslim Council da ce, to ya kuka ga wannan matsalar? To tun da ku Muslim Council ne, ku ce bata dace ba in dai ta saba wa addini. Wallahi ba zai yi ba. Don ku gefen ku ne, kuma su hukuma tana girmama kowa a matsayinsa. In kuka zo gaba ɗaya kuka yi ittifaki ya ce ya saba wa Ƙur'ani, ya saba wa sunna, ya saba wa karantarwar addini, kuma bai yi daidai da ɗabi'a ta Musulunci ba, bai kamata a kafa wannan ba. Gaba ɗaya ku yi ittifaki hakan haka, wallahi zai ce to shikenan, don haka dama na kira ku. To yanzu me abun yi? Sai a kawo shawara mai kyau, sai kaga ƙasa ta samu zaman lafiya, an samu maslaha. Amma haka kawai duk abin da aka je aka danka muku sai ku yi, shikenan kowa ya dawo da ɗan akwatinsa a hannu.
Shugabanni ne. Shugabanni ne.
To mu ji tsoron Allah. Shugabannin nan namu amana ne. Mu riga gaya musu gaskiya. Kar ka ɗauka wai in ka gaya musu gaskiya za su zo su kama ka. Su fa ba musulmai ne fa. Sun san me suke yi. Kuma wallahi wallahi in kai ba gaskiya kake gaya musu ba, sun san kai munafuki ne. Kuma sun san mai gaya musu gaskiya. Allah ya taimake mu. Na'am.
Ce.